Akwai inda zina zai zama halas, akwai inda, to ai wannan ma an riga yi magana ko? Kun ji su 'yan shari'an da kansu. Akwai wanda ya bada fatawa ya ce akan mace ta kwana da yunwa, to in ta rasa wanda zai bata abinci, to ta je ta bada kanta ta yi zina a bata abincin ta ci. A cikin malaman su ba wanda ya wannan bayanin? To kuma ƙarya faɗa ne? Wata shari'an kanta ita kanta a cikin shari'an bata ƙyale ta ba. Ita shari'an kanta da kanta bata ƙyale ta ba. To bari ka ji musharra'i. Malamin shari'a, yanda ka ga a cikin shari'a akwai wata larabci da take cewa lalura kan sa, mana allaruratu tubi'ul mahzuratu, lalura tana halasta abin da aka hana. To ai haka ne a cikin hakika akwai abin da ake kiransa fana'i, akwai abin da ake kiransa jazba. Jazba takan sa kai abin da ba daidai ba kuma daidai ne. Jazba. To shikenan, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a rubuta sulhu, sulhu Hudaybiya. Aka rubuta sulhu, aka ce ya ce a cikin rubutun aka ce Muhammadu Rasulullah. Sai shi kafirin da ke wakiltan kafirai sai ya ce to ai da mun yadda cewa shi manzon Allah ne, to ai da ba sai an rubuta wani sulhu ba. Saboda haka su ba su yadda cewa shi manzon Allah ne ba, saboda haka ba dama a rubuta a cikin sulhun Rasulullahi. Sai ya ce imwa ya aliyin, ka goge wannan Rasulullahi din. Sai na Ali ya kalli manzon Allah ya ce la'amuha, ba zan shafe ta ba, ba zan iya ba. Kaga idan da ba a wannan yanayin bane, idan da ba a wannan lamarin bane, to da yayi laifi ne.
Amma abin da muke son mu nuna shine ta yaya za a rinka bin diddigin namban wayar mutumin da ya wannan aikin har sai da aka kamo shi, aka zo aka yi hira da shi, aka kuma sake a duniya. Kaga mu da ai ba mu san an yi zagin ba ma, amma yanzu da aka sake kuma yayi zagin ne dalilin kama shi. Shi dan sanda yana nuna mana yanzu yayi aiki ne. To me yasa bai yi aiki ba aka kamo duk waɗanda ake kashewa a Zamfara da sauran gurare? Me yasa ba su yi wannan aikin ba? Ko ba gaskiya ba ne? Ya kamata a ce sun yi wannan aikin ai. In dai har ka yi wannan aikin kuma za ka nuna ka yi gwaninta, to ina waɗanda suke cinikin mutane ta waya kuma a ce a kai kuɗi wuri kaza, ko ba a yi? Ana yi. Me yasa su ba a gano su ba? Nan za mu aje insha Allah.
Halas. Akwai inda zina zai zama halas, akwai inda, to ai wannan ma an riga yi magana ko? Kun ji su 'yan shari'an da kansu. Akwai wanda ya bada fatawa ya ce akan mace ta kwana da yunwa, to in ta rasa wanda zai bata abinci, to ta je ta bada kanta ta yi zina a bata abincin ta ci. A cikin malaman su ba wanda ya wannan bayanin? To kuma ƙarya faɗa ne? Wata shari'an kanta ita kanta a cikin shari'an bata ƙyale ta ba. Ita shari'an kanta da kanta bata ƙyale ta ba. To bari ka ji musharra'i. Malamin shari'a, yanda ka ga a cikin shari'a akwai wata larabci da take cewa lalura kan sa, mana allaruratu tubi'ul mahzuratu, lalura tana halasta abin da aka hana. To ai haka ne a cikin hakika akwai abin da ake kiransa fana'i, akwai abin da ake kiransa jazba. Jazba takan sa kai abin da ba daidai ba kuma daidai ne. Jazba. To shikenan, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a rubuta sulhu, sulhu Hudaybiya. Aka rubuta sulhu, aka ce ya ce a cikin rubutun aka ce Muhammadu Rasulullah. Sai shi kafirin da ke wakiltan kafirai sai ya ce to ai da mun yadda cewa shi manzon Allah ne, to ai da ba sai an rubuta wani sulhu ba. Saboda haka su ba su yadda cewa shi manzon Allah ne ba. Saboda haka ba dama a rubuta a cikin sulhun Rasulullahi. Sai ya ce imwa ya aliyin, ka goge wannan Rasulullahi din. Sai na Ali ya kalli manzon Allah ya ce la'amuha, ba zan shafe ta ba, ba zan iya ba. Kaga idan da ba a wannan yanayin bane, idan da ba a wannan lamarin bane, to da yayi laifi ne.